Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Diyam. Na marubuciya Nafisa Usman Tafida, wacce aka fi sani da Maman Mama, wanda yake zuwar muku daga tashar Kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin, a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. A yau za mu tashi ne a inda sama-sama nake jin maganganu a kusa da ni. A hankali ake maganar amma sai na ji tamkar wanda ake hayaniya saboda ciwon da kaina yake yi min. Na kai hannu a hankali na dafe goshina sai na ji an ce sannu Diyam. Sannu Diyam ta farka, na ji muryar kamar na san ta amma sai na kasa gane mai ita. Wannan ya sa na yi ƙoƙarin buɗe idona amma sai na ji sun yi min nauyi. Na mayar da su na rufe sannan na fara tunani a ina nake, me yake faruwa da ni? A hankali hotunan abubuwan da suka faru suka fara yi min yawo a kaina. Mutuwar Baffa da Umma, bankwana na da Sadauki, auren dolen da aka yi min, abin da Sagir ya yi min da daddare. Na yi saurin buɗe idona sannan na yi ƙoƙarin tashi zaune ina girgiza kaina. Ina tunanin zan gan ni a gidanmu in ga cewa duk wannan wani mugun mafarki ne na yi. Amma wani irin azaba da na ji daga ƙasa na wadda cikin saƙon ɗaya ta gauraye duk sassan jikina, ita ta sa na koma da baya na kwanta. Ba na buƙatar tabbatarwa, wannan ciwon ya tabbatar min cewa ba mafarki na yi ba. Ya tabbatar min cewa Sagir ya yi raping ɗina. Na rintse idona ina son hawaye ya zo min amma ya ƙi zuwa sai wata irin ƙuna da zuciyata take yi min. Na tuno alƙawarin da Sadauki ya yi min, ki saka a ranki cewa Sadauki zai kasance tare da ke a koda yaushe. Komai ya faru da ke, komai kike yi, ki saka a ranki cewa ina nan koda yaushe kuma ina kallon duk abin da kike yi. Wannan alƙawarina ne. Sai na ce ina kake yau Sadauki? Duk sanda ya min wannan alƙawarin yana cikawa amma yau ya gaza cika wannan. Na kai hannuna zan taɓa inda nake jin tamkar an yi min tsarki da attarugu, sai na ji an riƙe min hannu. Na buɗe idona na ga Adda Zubaida a zaune a bakin gado tana riƙe da hannuna. Na bi ɗakin da kallo, baƙin ɗakin nan ne dai da aka kawo ni jiya aka ajiye. Kamar akuyar da aka sadaukar da ita don kama zaki. Ɗakin kuma da zakin ya zo ya ɓata min rayuwata. Ya ƙarasa karɓar ɗan sauran abin da nake taƙama da shi. Na sauke idona kan Adda Zubaida da fuskar da take nuna tsantsar tausayina. Ta ƙara cewa sannu Diyam, sai na ji wata murya kuma a gefena ita ma tana yi min sannu. Na juya na ga wata mata da muke kira Uwani, kamar ƙanwa take a gurin Harɗo, don haka kamar kaka ce a gurinmu. Na kalli jikina na ga doguwar riga ce 'yar kanti marar hannu. Na koma na kwanta a hankali na ce Adda, ki kirawo min inna don Allah ki ce na ce don Allah ta zo ta ɗauke ni daga gidan nan. Ta girgiza kai ta ce Diyam ba zan iya ba, ba zan iya faɗa wa innarki wannan mummunan labarin ba. Da wanne za ta ji? Na dai gaya wa su iyayen tantiran su san ga abin da ɗansu ya aikata. Uwani ta ce to ya za su yi sai addu'a. Adda ta ce wallahi Uwani duk abin da Sagir ya zama a duniya da sa hannun mahaifansa. Ba sa son laifinsa. Soyayyar da suke yi masa ta rufe musu ido. Ko me ya yi ba sa tsawatar masa. Duk dukiyar Alhaji fa ta salwanta a hannun Sagir. Kullum in ya ɗiba ya tafi sai sun ƙare zai dawo. In muka yi magana a ce masa ai kasuwanci yake yi. Bayan mun san babu wani kasuwanci da yake yi sai iskanci. Sai yanzu kuma da lokaci ya gama ƙurewa sannan suke son su gyara shi. Yanzu kalli uban kuɗin da aka kashe aka sai masa auren nan, aka sai masa gidan nan, aka ɗauki ƙanƙanuwar yarinyar nan marainiyar Allah aka ba shi. Amma don iskanci shine a ranar da aka kawo ta yi mata wannan wulaƙancin, ya tattara kayansa ya gudu. Uwani ta ce au, wai tafiya ya yi? Ina ya tafi? Adda ta ce to wa ya sani ne? Da asubar fari ya kira wayata wai in taho gidansa Diyam za ta mutu. Ina jin haka na san ya yi tsiyar. Haka na zo na samu Diyam tana numfashi da ƙyar. Mai gadi ya gaya min tun asuba ya ga ya saka akwati a mota ya fice. Na sake kiran wayarsa ba ta shiga, ni kuwa na kira uwar da uban na ce to ga abin da Sagir ya aikata nan kuma ya gudu. Alhaji ya yi ta salati in ba sa'a muka ci ba an jima ki ji shi a asibiti hawan jini ya tashi kuma hawan jinin nan mun san Sagir ne ya sa masa. Ita kuma Hajiya Babba saboda tsabar son kai ina gaya mata sai ta kama roƙona. Wai don Allah kar in gaya kowa mu bar magana a tsakaninmu. In kai Diyam asibiti amma kar in gaya kowa. To ni wa zan iya gaya wannan kayan takaicin ne? Uwani ta ce hmm. Ni ina bacci ai ta je ta same ni wai don Allah in taho gidan nan in taimaka wa Diyam.
Ina ji na san an yi aika-aika kenan. Kuma dan dai ya saka mata ƙarfi ne, amma in dai da a hankali ya bi ta babu abin da zai same ta. Adda ta ce, to ina zai bi ta a hankali? In ya yi hakan, ai bai cika ɗan iska ba. Sai ta yi tsaki. Ni ban ma san yadda zan yi ba wallahi, na dai yi mata ruwan ɗumi na ɗan gasa ta. Ni ba zan iya kai ta asibiti ba wallahi, wannan ai abin kunya ne. In je in ce musu me? In ce musu matsala ce ta fyaɗe, za su iya cewa sai na ɗauko police. Ta sake yin tsaki. Allah wataran naka ya lalace, amma ai duk wanda ya sai rariya dama ya san za ta zubar da ruwa. Sai kuma ta ɗauko waya ta kira, "Hello sister Asiya, don Allah in kina off ki taimaka min, wata ƙanwata ce aka yi wa aure jiya kuma ‘yar ƙarama ce wallahi, to kin san halin maza. Don Allah in baki address ɗin ki zo ki duba min ita." Sai kuma ta yi mata godiya ta katse. Ta saki tsaki ta ce, wannan abin takaici ne wallahi. Duk maganar da suke yi ina jin sa amma na rufe idona kawai don ba zan iya tankawa ba. Addu'a kawai nake jerawa a cikin zuciyata, ya Allah duk wanda yake da hannu akan wannan wulaƙancin da aka yi min, ya Allah ka saka min. Ya Allah tafiyar nan da Sagir ya yi Allah ka sa ya yi hatsarin mota ya mutu kar ya dawo. Ya Allah ka haɗa shi da ‘yan fashi a hanya su sabauta shi kamar yadda ya sabauta ni. Ka saka ginin gidan da zai sauka ya faɗo masa cikin dare ya tarwatse, kamar yadda ya tarwatsa rayuwata. Ina nan kwance matar ta zo, ina jin ta suka gaisa da Adda Zubaida da Uwani. Sannan ta zauna kusa da ni ta ce, amarya. Na buɗe ido na kalle ta na rufe, ta ce, kar ki zama raguwa mana. Tashi tsaye mu gani. Na yi saurin girgiza kaina sai ta kama ƙafafuwana ta yi bending ɗinsu. Na yi ƙara saboda jin cinyoyina ne kamar wacce na yi tsallen kwaɗo. Ta buɗe rigata tana dubawa ta ce, zan yi mata allurar da za ta rage mata pain. Sannan zan rubuta muku magani ku siyo mata. Sai take amfani da ruwan ɗumi sosai. Adda ta yi mata godiya sai ta juyo tana kallona ta ce, ina angon? Ya zo ya mayar da ni gida. Ita ta yi haka ne irin dai da tsokana. Ta faɗa, ni kuma kalmar angon ma ɓata min rai ta yi. Har za ta fito ta juyo ta sake kallona ta ce, amma yarinyar nan ta yi ƙanƙanta da aure wallahi Zubaida. Wai dama har yanzu Fulani kuna irin wannan auren? Ban dai ji amsar da Adda ta bata ba suka fita. Ranar har dare Adda Zubaida tana gurina kuma ta saka ni na shiga ruwan zafi sosai. Sannan kuma ta dafa min abinci mai kyau, ta matsa min na ci, sai kuma ta saka ni na yi tafiya. Wadda sanda ina yi ji na yi ƙafafuwana kamar ba a jikina suke ba. Uwani ce ta zauna ta kwana a gurina, washegari sai ga kayanta Alhaji Babba ya saka a aiko mata da su. Ya ce ta zauna a gurina har sai Sagir ya dawo daga tafiyar da ya yi. Sai da na yi kwana 3 a sama ina jinyar kaina sannan na iya saukowa ƙasa. Ina saukowa daga bene idona ya sauka a kan ƙaton hotonsa. Ya sha shadda mai green wadda ta ƙara haske fatarsa. Ya tura hular nan gaba, goshin fuskarsa ɗauke da murmushi. Sai a lokacin na yi tunani kamar ban taɓa ganin murmushinsa ba. Na taka na je har gaban hoton na tsaya ina ƙare masa kallo, sai kuma na saka hannu na ciro hoton na sauke shi ƙasa sannan na juya shi ya koma kallon bango. Jikina ya warke amma taɓon zuciyata yana nan kuma bana jin zai warke har abada. Sagir kuma kullum zuciyata ƙara tsanarsa take yi. Ko mai irin sunansa bana son ji an ambata ballantana shi. Babu sallar da zan yi ba tare da na yi addu'ar neman sakayya tsakanina da shi ba, da duk wanda ya aura min shi ba. Kullum kuma da fargabar dawowarsa nake kwana, da ita nake tashi. Kowane ƙwaƙƙwaran motsi Uwani ta yi sai na firgita, ballantana in na ji an taɓa gate. Muna da kayan abinci waɗanda aka kawo da sunan kayan gara, kuɗi kuma duk ƙarshen sati Alhaji yana aiko mana da shi. Shi dai kawai burinsa in zauna a gidan. Uwani tana tare da ni kuma duk ƙarshen sati su Murja ko su Rumaisa sukan zo su kwana min biyu. Wannan sosai ya rage min kewa, amma a zahiri a zuciyata kuwa empty nake jin zuciyata. Kwanaki suka wuce haka satuttuka sai watanni suka biyo baya har na yi wata 3 a gidan Sagir amma babu shi babu alamarsa. A ranar da na cika wata 3 ne Hajiya Babba ta ce mu shirya mu je gida mu kwana 2. Da wuri direba ya zo ya ɗauke mu muka tafi. Tun daga bakin gate na lura da yadda gidan ya canza. Ma'aikatan sun ragu, motoci ma haka. Gidan kuma ya yi datti, flowers duk sun mutu. A main falo muka samu Hajiya Babba har da miƙewarta tsaye ta tarye mu da fara'a, sannunku da zuwa. Uwani ta jawo sannunku da zuwa Uwani. Ta jawo ni jikinta za ta rungume ni sai na zame na durƙusa na gaishe ta. Ta amsa da fara'arta, ni kuma na miƙe na nufi ɗakin Inna. Ta ina jin missing ɗinta a raina. Ina jin Hajiya Babba tana cewa, masha Allah lallai Diyam wannan girma haka kamar ana hura ki. Ina shiga na tarar da Inna tana ta murnar zuwa na ita ma.
Na je na rungume ta tana dariya. Ta ɗan tura ni baya ta ce, "Diyam, kin yi girma haka? Alhamdulillah, na ji daɗin ganin ki sosai. Ni ina nan ina ta fargabar halin da kike ciki. Ga shi Sagir an ce ya yi tafiya ƙasar waje, business ya riƙe shi." Na zauna a kan gado ina rungume da Asma'u ina dariya. Ta zauna a gefena tana ta yi min tambayoyi game da halin da nake ciki, ni kuma ina ba ta amsa a taƙaice. Ta ce, "Ina so in yi miki girki tunda aka ce za ku zo, na san kina son tuwo amma kin san ba na girki a gidan nan." Na kalle ta sai na lura da yadda ta faɗa ta yi baƙi, bakinta duk ya bushe. Na ce, "Inna, ku ya kuke ciki, lafiya dai ko?" Ta ce, "Hmm, lafiya lau." Na yi shiru dai ina kallon ta don na fahimci ba ƙarshen maganar ba kenan, sai na ce, "Inna, an saka Asma'u a makaranta kuwa?" Ta ce, "I, an saka ta, sai dai," ta sake yin shiru. Ta jima kuma sannan ta ce, "Na jima ina ta faman bi akan zancen makarantar yarinyar nan, da ƙyar na samu aka saka ta. Amma wai ga makarantar da sauran yaran gidan nan suke yi, sai aka ɗauke ta aka saka ta a makarantar gwamnati. Tana kallon yaran za su shiga mota a tafi da su makaranta, ita kuma sai dai ta tafi a ƙafa. Har kuka sai da ta yi min wai ita ma makarantar su Siyama take so. Amma haka na ba ta haƙuri saboda babu yanda zan yi. Na ji zuciyata tana zafi, na ce, "To, Inna, ke ki saka ta a ta kuɗin mana. Ina kuɗin da ake samu a garejin Baffa? Duk wannan watannin a yi amfani da shi mana a saka Asma'u a makaranta mai kyau." Ta ce, "Hmm, Diyam kenan. Wane gareji kuma kike magana? Tun lokacin bikinki na yi wa Alhaji maganar garejin, kin san me ya ce min?" Na girgiza kaina. Ta ce, "Ya ce garejin shi aka siyar aka yi miki kayan ɗaki." Na buɗe baki ina kallon ta na ce, "Garejin? Da duk motocin da suke ciki?" "I," kawai ta ce. Na sunkuyar da kaina sannan na ce, "Filin Sadauki fa, an ba shi kayansa?" A can ƙasa ta amsa ta ce, "Har da shi ya sayar." Na tashi na shiga toilet na haɗa kaina da ƙofa, rabona da in kira sunan Sadauki tun ranar da aka kai ni gidan Sagir. Amma ni kaɗai na san me nake ji a zuciyata. Na yi missing ɗinsa sosai. Dan tun da na zo duniya ban taɓa yin wannan daɗewar ba tare da na gan shi ba. Yanzu kuma ambatar sunansa ya tayar min da mikin da ke cikin zuciyata. Na tuna ranar da ya je school gurina da murmushi yake bani labarin Baffa ya saya mishi fili, kuma da kuɗinsa da ya tara masa ya siya masa. Amma wai Alhaji Babba ya siyar. Ban roƙi Allah sakayya ba ma saboda na san tabbas zai yi. Maybe da wuri, maybe kuma sai nan gaba. Bayan na dawo ɗakin ne Uwani ta shigo suka gaisa da Inna, ta kuma kawo min mangwaro na da na siya a hanya. Inna ta karɓa tana cewa, "Wannan mangwaron Diyam ai bai nuna ba, aka ba ku shi." Na karɓa na fara sha ina cewa, "Ya fi daɗi ai." Sai ta tsaya tana kallo na, sannan ta juya ta kalli Uwani tana girgiza kai, sai na ga Uwani ta gyaɗa mata kai. Sai kuma suka juyo suna kallo na a tare ina ta rasgar ɗanyen mangwaro. A raina na ce, su kuma waɗannan menene na ga suna magana da ka kamar kurame? Inna ta saka na zagaya na gaishe da mutanen gidan, kuma kowa na je sai ta yi comment akan girman da na yi. Ni kuwa sam ban ga wani girma da na yi ba. Na dai san cewa ƙirjina ya ƙara cika, amma bayan shi ban ƙara komai ba. Ina dawowa ɗakin Inna na tarar an aiko min da abinci kala-kala daga gurin Hajiya Babba. Inna ta ce, da yake surukarta ta zo shine ta aiko mata da abinci. Amma mu yaushe rabon da muga kwano daga ɗakinta? Ni dai ban ce komai ba, na fara bubbuɗe flask ɗin. Zaɓen abin da zan ci ne, na samu wani farfesun kaji na ja gefe na fara ci. Ina cikin ci Hajiya Yalwati ta shigo ta kalli lodin abincin ta ce, "Hmm. Ana cewa babu kuɗi bayan kuɗi suna can a inda aka ajiye su." Inna ta yi dariya ta ce, "Ke kyan ba kya rabo da baƙar magana." A ɗakin Inna na wuni, sai da yamma ta tura ni na je in gaida Alhaji, kuma in shiga gidan Kawu Isa su ma in gaishe su. Sai a lokacin na fahimci cewa ashe Alhaji Babba ba shi da lafiya yana kwance. Ina dawowa sai ga saƙo daga Hajiya Babba wai in je an gyara min ɗaki a gurinta, in je in sauka a can. Na ƙi zuwa, na ce a ce mata na gode amma a gurin Inna zan zauna. Sai na yi sa'a kuma Innar ba ta matsa min in tafi ɗin ba. Da daddare Inna take gaya min cewa gobe ne za ta fita daga takaba, ashe shi ne dalilin da ya sa aka ɗauko ni. Sai na tambaye ta, "Mama za ta zo goben?" Inna ta ce, "Ina jin za ta zo. Wani abun ne?" Na ce dama wata tambaya nake so in yi mata. Ta zauna a kusa da ni ta ce, "Tambayar me fa?" Sai na fara jujjuya hannuna ina ɗan fargaba. Ni ban saba irin wannan maganar da Inna ba. Dama Umma ce da sauƙi. Sai da ta sake tambaya ta sannan na ce, "So nake in ji. Wai dama in mutum ya yi aure sai ya daina period? Dama matan aure ba sa yi?" Sai ta tashi ta buɗe wardrobe kamar mai ɗauko wani abu. Ta jingina kanta da ƙofa ta ce, "Yaushe rabon da ki?" Na ce, "Tun kafin."
Tun kafin biki? Ta ce wata 3 kenan ko? Na ce i. Ta ce matan aure suna yi Diyam, sai dai in matar aure tana da ciki ne ba ta yi. Na ji kaina ya ƙulle na ce ciki? Sai kawai ta juyo tana kallo na. Na ɗan yi shiru ina tunanin kalmar ciki sai kuma lokaci ɗaya na ji tamkar an ciro zuciyata an buga ta da ƙasa ta tarwatse. Na yi saurin riƙe ƙirjina na zamo daga kan gado na faɗo ƙasa. A hankali na fara kiran inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna ta taho da sauri ta riƙe ni tana ƙoƙarin ɗaga ni amma na dunƙule a guri ɗaya dan ji nake yi tamkar idan na miƙe zuciyata za ta faɗo daga ƙirjina. Amma hawaye ya ƙi zuwa idona, kalmar ciki ce kawai take yawo a kaina. Wai ciki nake da shi ni Diyam, kuma cikin ma wai na Sagir. Wannan wace irin jarabawa ce? Wannan wace irin rayuwa ce? Har yanzu ban karɓi Sagir a matsayin mijina ba ballantana kuma in karɓe shi a matsayin uban ‘ya'yana. Inna ta riƙe ni tana cewa haba Diyam, menene hakan kuma daga maganar ciki? Ciki kyautar Allah ne, in aka same shi murna ya kamata a yi a kuma gode wa Allah. Sai na kifa kaina a jikinta ina jan numfashi da ƙyar. Na rufe idona ina tunano fuskar Sadauki. Wannan cikin tamkar ya tabbatar da zaman aurena ne da Sagir. Tamkar ya tabbatar da rabuwata da Sadauki kenan. Ranar yadda na ga rana haka na ga dare, ina jin ko lokacin da aka ɗaura min aure da Sagir ban shiga irin wannan tashin hankalin ba. Sai bayan na yi sallar asuba sannan na yi bacci, don haka har mutane suka fara zuwa yi wa Inna gaisuwa da kuma taya ta murnar fita daga takaba. Ban tashi ba. Daga baya ma da na farka sai na yi kwanciyata har sai da na ji muryar mama. Sannan na tashi na gaishe ta. Ta bi ni da kallo kamar mai assessing ɗina. Wannan ya sa na koma na kwanta na lallaɓa. Don ji nake kamar duk wanda ya gan ni yana iya hango cikin jikina. Ina kwance mama ta shigo ta ce Diyam taso ki raka ni unguwa. Da sauri na miƙe ina saka hijab ɗina don ba ƙaramin gajiya ne da gidan ba, da duk mutanen da ke cikinsa ba. Muna fita muka shiga motar da ta zo da ita, Muktar yana ja muka tafi. Sai na ga mun zo wani asibiti. Na ji gabana ya faɗi ina tuna ranar da aka kai ni asibiti na ga gawar Baffa. Ranar da rayuwata ta tarwatse. Na tambaye ta mama waye ba shi da lafiya? Ta ce ba kowa, ke na kawo ki ga likita. Sai na sunkuyar da kaina a raina ina cewa Inna ta gaya mata kenan. Da yake asibitin kuɗi ne, nan da nan muka zauna aka ɗauki jini na. Muka zauna jira, sai kuma aka kira mu ɗakin likita. Muka shiga suka gaisa da mama sannan ni ma na gaishe shi, ya ɗauko result ɗin yana kallo na ya ce Halima Usman Kallere. Na gyaɗa masa kai ya ce shekarar ki nawa? Na ce 14. Sai na ji kalmar 14 tana ƙona zuciyata. Ya girgiza kai yana kallon mama ya ce yaushe ta samu? ‘Yarki ce? Ya girgiza kai yana kallon mama ya ce ya aka yi? ‘Yarki ce? Ta gyaɗa kai ta ce ‘yar yayata ce, mahaifinta ya rasu shi ne ‘yan uwanta suka aurar da ita ga ɗansu. Ya girgiza kai yana kallo na sannan ya ce well, tana da ciki. Za mu yi scanning don mu ga wata nawa ne sannan mu ga in ya shiga yadda ya kamata. Za kuma mu duba lafiyar mahaifarta in za ta iya ɗaukar nauyin cikin. Na yi saurin ɗago kaina ina kallon doctor ɗin, da rawar murya na ce doctor please ka cire cikin nan ba na so. Mama ta ce kul Diyam, kar in sake jin kin ce ba kya son abin da yake cikinki. Allah ne fa ya baki ajiya, ba naki ba ne ba, na Allah ne kuma shi kaɗai zai karɓi kayansa a lokacin da yake ganin ya dace. Mu je. Muka je na kwanta a kan gado mama tana riƙe da hannuna da yake rawa saboda tsoro. Dakta ya zuba min wani abu mai sanyi a marata sannan ya fara goga wata roba a kai yana kallon screen ɗin gabansa. Can sai na ji ya ce wow wow. Ya juyo yana kallon mama ya ce tana ɗauke da ‘yan biyu ne. Bayan an gama scanning ɗin mun koma mun zauna ya ce gaskiyar magana yarinyar nan ta yi ƙanƙanta. Bayan rashin shekaru ga shi kuma tana da ƙanƙantar jiki. Kuma ga shi tana ɗauke da ciki ba ta da ƙarfin da za ta iya yin labour. Musamman saboda ma guda biyu ne. A shawarce dai da ta kai 36 weeks ku kawo ta a cire babies ɗin saboda lafiyarta. Mama ta gyaɗa kai da sauri ta ce insha Allahu doctor hakan za a yi. Ya tura mu muka yi sauran test sannan ya rubuta mana drugs ya sallame mu. Hankalina idan ya yi dubu to duk ya tashi don tunda doctor ya ce twins ne ban ƙara magana ba. Don in na yi ma ina jin muryar ba za ta fita ba. Wato ba ɗaya ba 'ya'yan Sagir guda biyu ne a cikina. Har muka zo gida ban ce komai ba, ina dai jin mama tana ta yi min bayanai da yadda zan kula da kaina da abincin da ya dace in ke ci. Ni dai na jingina jikina da ƙofar mota kawai na rufe idona. Muna fakin su Salma suna fitowa ita da Aisha za su tafi gidajensu. Ba na son magana don haka ko kallon su ban yi ba na zo zan wuce ta kusa da su. Salma ta ce oh su Diyam manya.
Kamar ba ita ce nan take ta koke-koke ba wai ba ta son auren Hamma, amma ga ta nan har da ciki. Ni ko zan so in ga yadda aka yi cikin nan. Sai suka ƙirƙire da dariya. Har na taka step zan shiga falo sai na tsaya ina juya kai. Saboda tunanin ba daidai ne a gaya min maganar in yi shiru ba tare da na maida amsa ba. Na juya na sha gabanta na ce, yes, ba na son yayanki kuma har duniya ta naɗe ba zan so shi ba ko da kuwa zan haifa masa duk mutanen da suke duniyar nan ne. Ni ma kuma zan so a ce kin ga yadda aka yi wannan cikin. Saboda a lokacin ne za ki tabbatar da cewa yayanku ba ƙaramin azzalumi ba ne. Mama ta zo da sauri ta ja ni muka wuce, amma na ji daɗi a raina. Mu da muka zo da niyyar kwana 2 sai da muka yi sati. A cikin satin na fahimci abubuwa da yawa. Na farko shi ne arzikin Alhaji Babba ya ragu sosai. Don na ji ana cewa yanzu shagunansa na kantin Kwari ne kaɗai suke tafiya. Abu na biyu, Inna tana cikin damuwa game da rashin kulawar da take fuskanta a gidan. Babu wanda yake ɗaukan abinsa ya bata don zumunci sai dai idan ta roƙa. Hatta sabulun wanka da wanki sai ta roƙa za a bata. Da safiyar ranar da za mu tafi Inna ta ɗauko wasu kuɗi ta buɗe hannuna ta saka min. Na ce kuɗin mene ne wannan? Ta ce kuɗin sadakinki ne. Na kalli kuɗin ina jujjuya su sannan na ce me zan yi da su? Sai ta yi murmushi ta ce ki sayi wani abu da su, duk abin da kike so. A hankali na ce ni babu abin da nake so Inna. Ni yanzu ba abin da nake tunanin zai saka ni farin ciki. Sadauki shi ne farin ciki na kuma a yanzu ba na jin zan kuma ganin sa har abada. Sai na buɗe hannunta na saka mata kuɗin na ce ki karɓi wannan kuɗin Inna, don Allah ki ɗauki Asma'u ku bar gidan nan. Ki koma gida ki samo masu rabon gado su fitarwa da Umma gadonta a gidanmu, ki danƙa a hannun Yaya Ladi ko Sadauki. Misali in aka fitar masu da ɗakunan Umma sai su fitar da ƙofa daban. Ɗakunan ki kuma za ki iya saka 'yan haya a ciki. Ke kuma sai ki zauna a ɗakunan Baffa. Kin ga kuɗin hayar za ki iya wani abun da shi. Sannan kuma za ki samu security ya fi ki zauna ke kaɗai. Kuɗin nan kuma 50,000 sai ki kama sana'a da su. Idan ba za su isa ba sai ki siyar da kayan ɗakin ki ko na ɗakin Baffa ki ƙara. A yanzu abin da zai sa ni farin ciki Inna shine in gan ku a farin ciki. Sai na ga hawaye yana fita daga idonta. Ta yi sauri ta goge ta ce Diyam, ni a tunanina abin da na yi miki shine daidai. Amma na rasa me yasa na kasa jin farin ciki a zuciyata. Sai da ta dawo min da kuɗin hannuna ta ce ba zan karɓi sadakinki ba Diyam. Ki ajiye su, wata rana za su yi miki amfani. Na ce to Inna za ki tafi ɗin? Nan ma sai ta girgiza kai ta ce ba za ki gane ba Diyam. Sai na yi shiru ina kallon ta. Sai na yi tunanin wani abu. Ba wai gidan Alhaji Babba ne ba ta son bari ba. Kawai dai ita ba ta da ƙarfin da za ta iya dogara da kanta ne. Tana buƙatar kafaɗar da za ta jingina da ita. Na tuna cewa a ƙauye aka haife ta, a can kuma ta girma ba tare da ta yi karatun boko ba, sannan aka aura mata Baffa. Ya taho da ita Kano ya ajiye ta a gida. Tun da na taso ban taɓa ganin Inna da ƙawa ba. Babu wanda ta sani sai Mama da Anty Hafsa, su ne ƙawayenta. In dai Inna ta fita unguwa to in ba gidansu ba to gidan Alhaji Babba ko Kawu Isa. Gabaki ɗaya rayuwarta ta yi ta ne a zagaye da mu, wannan ne ya ƙara bambanta ta da Umma. Tunda ita Umma ta yi karatu a hannun Alhaji Bukar, don haka ta waye sosai ta yi ƙawaye. Wannan ne ya sa yanzu Inna ta kasa tsayuwa da ƙafafuwanta ko kuma ta ƙalubalanci Alhaji Babba. Maybe sai nan gaba. A ranar da muka koma gida ni da Uwani sai na ji gidan ya yi min wani. Kuma na san hakan yana da dangantaka da sanin da na yi cewa ina da cikin 'yan biyu, cikin Sagir. Da dare sai na buɗe balcony ɗin da yake haɗe da falon sama. Na tsaya na lumshe idona ina jin daɗin iskar da take kaɗawa. Na buɗe idona na ga sama ta cika da taurari. Ga wata ya zama full. A hankali na ce Sadauki kana ina? Sai na tuno abin da ya taɓa faɗa min. Ke kaɗai ce tauraruwa a sararin samaniya. Na shafa marata ina tunanin babies ɗin da suke ciki amma sam ban ji wata soyayya tasu a raina ba. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.